الحمد لله القائل وقوله الحق وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da jinjin da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya sake ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka. A daidai wannan lokaci, a daidai wannan rana ta yau Lahadi, wadda ta yi daidai da 20 ga watan Rabi'ul Akhir, ko 20 ko 19, 20, 20 ne a watan Rabi'ul Akhir, miladiyar shekarar hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau shekara 1443, ya yi daidai da 23 ga watan ɗaya na shekara ta 2022 na miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta. Mun haɗu domin ɗorawa da darasi a cikin littafin Iyyakum wa Muhdathatil Umur, Risalatu ila Kulli Muslimi, na Fadilatu Sheikh Dr. Habib Ahmad Jibril, Madiru Markaz Abi Ubaida Amir Ibn Jarrah. Allah madaukakin sarki ya ƙara malam imani da kuma ikhlasi da tsawon rayuwa. Muna gabatar da darasin kai tsaye a wannan masallaci na Malam Musa Mai Kaset da ke cikin wannan anguwar Karu a nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Darasin da magabatar na rana ita yau, mun yi darasi akan abin da ya shafi dalilai da suke nuni zuwa ga haramcin fita daga yi wa shugaba na musulunci da'a, fita daga da'a wa shugaba, amma shugaban na musulunci. Malam ya buɗe mana babin da faɗin Allah madaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan duka an kira kalmar da'a, amma da azo kan shugaban sai a ce wa ulil amri minkum. Allah bai ce wa atiiu ulil amri minkum ba, domin da'ar Allah da da'ar manzon Allah ba irin ta ce ake yi wa shugabanni ba. Shi yasa bai ce wa atiiu Allah wa atiiu rasul wa atiiu ulil amri minkum ba, sai ya ce wa ulil amri minkum. Su ulil amri minkum ana musu da'a ne cikin da'ar Allah da da'ar manzon Allah. Idan da'ar da za a yi musu ta fita wajen da'ar Allah da manzon Allah, sai a ƙyale su, sai a ga Allah da manzonsa. To shine malam ya ba mu dalilai, mun cewa dai ulul amri minkum din ana nufin shugabanni na addini, malaman ku masu karantar da ku, su ake nufi da ulul amri minkum, wanda da su suke jagoranci, ba irin yau ba da jahilai ne suke mulki a yau. Ina nufin jahilai ta fuskar addini, Allah ya kiyaye. Za mu tashi fadlu kalimati adlin li wulati al-umuri wa kayfiyatuha, fallar kalma ta adalci li wulati al-umuri, ga wato ainihin ma'abota al'amura, ma'abota jagoranci, shugabanni, wa kaifiyatuha, da kuma yadda ake yin wato ainihin ita nasiha ɗin, ko yadda ita ake faɗan kalma ta adalci ɗin. Wato kalimatu adlin li wulatil umuri, shafi na 83.
Malam, kamar za mu tashi na kan hadisi
Ko?
Hadisi. Kan hadisi da za mu tashi.
To.
Anif Abbasi radiyallahu anhu, nan za mu tashi.
Okay. To, ba mu yi shi ba ko?
Ba mu shi ba.
Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma. Malai ce an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda.
Abdullahi dan Abbas yake cewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man kariha min amirihi shay'an. Mun karanta hadisin sai dai mu maimaita. Duk wanda ya kyamaci wani abu da gurin an shugabansa, falyasbir alaihi, ya haƙuri a kan shi. Lokacin na jin kaɗan muta kama ba. Duk wanda ya kyamaci wani abu a hannu a tare da shugabansa, falyasbir alaihi, ya haƙuri a gare shi. Fa innahu laysa ahadun minan nasi, domin babu wani mutum guda daga cikin mutane kharaja min sultan, wanda zai fita daga shugabanci, shibran, daidai da ɗani ɗaya, famata alaihi, ya mutu akan wannan matsayi, illa mata maitatan jahiliyyati, face sai ya mutu, ya yi mutuwa mutuwa irin ta jahiliya. Muttafaqun alaihi. Wa an Ubadah bin Samit radiyallahu anhu qala, da ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa bay'anahu. Annabi ya kira mu, mun yi masa mubaya'a. Fa kana fi ma akhadha alaina, ya kasance cikin abin da annabi ya riƙa daga gare mu, an baya'ana ala sabi, mu mai mubaya'a akan za mu ji, wa ta'ati, za kuma mu yi da'a, fi manshatina wa makarahina, a cikin jin daɗinmu da kuma takurawarmu, cikin nishaɗi da kuma cikin wato ainihin takura, wa usrina wa yusrina, kuma za mu yi da'a, za mu yi biyayya cikin tsanani da kuma wato ainihin sauƙi, wa afaratin alaina, da kuma wato ainihin ɗorawa ko da za a yi a kanmu, da wato ƙarfinmu da za a ci, da duk wanda za a ɗora mana, za mu yi ji, za mu yi ɗa'a. Wa Allah nunazi al'amura ahlahu, kuma ba za mu yi jayayya akan shugabanci ba daga ma'abotinsa. Ƙala, sai ya ce, illa an tarau, annabi ce sai dai in kun ga kufuran bawaha, kafirci a fili ƙarara, inda kun min Allah fihi burhanu, to wannan lalle ku a gurin Allah kuna da hujja yanzu na ku yi tawaye ku rabu da su. Amma za ku ji, za ku yi da'a matuƙar shugabannin ku ba su yi kafirci ba. Ka tuna mun yi hadisin ko? Ko ka tuno hadisin? Yawwa, muka ce to kaga waɗannan kuma shugabanni ne ma da akan kafircin aka gina shugabanci. Yanzu ya fita ya ko? Alhamdulillah. Fadlu kalimatu adlin li wulati al-umuri wa kayfiyatuha. Fallan kalma ta adalci, furta kalma ta adalci ga shugaba jagora, wa kayfiyatuha, da kuma yadda ake yi furta wannan kalmar ta wato ainihin adalci din ga shugaba. Domin abin da ake buƙata ga shugaba shine yi wa talakawan shi adalci. Su kuma abin da ake buƙata ga talakawa su yi da'a, su yi biyayya, su ji su yi da'a. Shi kuma shugaba ya yi musu adalci. An Abi Sa'id al-Khudri, an karɓo hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri qala, Abi Sa'id al-Khudri yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, afdalul jihadi, mafificin jihadi, mafificin ɗaukaka kalmar Allah, kalimatu adilin inda sultani, shine faɗan kalma ta adalci inda sultanin ja'irin, a wurin shugaba jagora wanda yake ja'iri, ma'ana wanda yake ɗan iska, shine kalmar fasara kalmar ja'iri. Ka faɗi kalma ta adalci a gurin shugaba wanda yake ja'iri, au amirin ja'iri, ko kuma amiri wanda yake shugaba na al'umma wanda yake ja'iri, ka faɗi kalma ta gaskiya ta adalci a gaban shi, shi ne mafificin da hali. An gane?
Ja'iri, to ya za a fasara ja'iri?
Shi ne ɗan iska.
Mutumin banza kenan.
Eh, Kalmar ta yi nauyi ne. Bisa kawai a Hausa sai ake cewa ja'iri saboda ba a san fassara ta. Amma ma'anar kalmar ja'iri ana nufin ɗan iska ne. An gane ko? Shi ne fassarar ta. An fahimta ko? Eh, idan kai ga Sakkwato za ka koyi wannan fassara. Su haka suke fassara da direct. Ba wurin kwano-kwano. An gane ko? An gane? Eh, haka kalmar take nufi. Inda sultanin ja'iri, shugaba wanda yake ja'iri. Kaga ka ce ja'iri dai Hausa aka mai Larabci a maimaita. To sai ka ce shugaba wanda yake ɗan iska, mai kangarewa akan dokokin Allah. An gane ko? Inda sultanin ja'iri. Allahu a'lam. To, rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Abu Dawud da Imam Ahmad, Imam Tirmidhi duka sun inganta, sun kawo wannan hadisi a cikin littattafansu. Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 122. An gane ko? To kun ji dai jama'a yadda ake wa'azi ko faɗan kalma ta adalci a gurin shugaba ko? To mu je hadisi na biyu tukuna. An Ziyad bin Kusayb al-Adawi. An karɓo daga Ziyad bin Kusayb al-Adawi. Qala, ya ce kuntu ma'a Abi Bakrata. Na kasance tare da Abi Bakrata ta hata mimbari Ibn Amir, ƙarƙashin mimbari na Ibn Amir. Wa huwa yakhutubu, shi Ibn Amir yana yin khutuba. Wa alaihi thiyabun riqaqun, shi Ibn Amir a tare da shi akwai tufafi, shine wa alaihi thiyabun, akwai tufafi a tare da shi riqaqun waɗanda suke siri-siri. Haka Malam Ahmad Jibril ya fassara mana. Amma siri-siri, riqaqun, siri-siri, kaga gaba ba gane Hausa ba ko? To sai ka ce shara-shara. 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 Shara-shara.
Ana ganin jikin mutum.
Kamar mara kauri. Yawwa. Wato tufafin da mutum zai sa ya zama ana kallon sassan cikin shi gaba ɗaya.
Shara shara.
An gane?
Siri siri.
Eh. Sharare sharare kenan ko? Shara shara. Jikin shi ya fito ƙarara. Bi ma'ana tufafi ne fale fale, sun yi siri siri, sun yi shara shara. An gane ko? Yawwa. Wanda kaga wanda irin wannan tufafi ba su dace a yi da manyan mutane. Ko ba haka ba? Irin dai ka bashi dai yara haka dai matasa da sauransu, ko kuma wanda dai bai abin nan ba. Amma ya ka sanya tufafi ana ganin kirjinka, ana ganin gadon bayanka, ana gani da sauransu, kaga bai kamata ba. Kamar irin kayan da muke sawa a yau, ka ga mutum kana ganin al'aurar shi a waje ko kuma bayansa da sauransu, in ya ruku'i sai ya jawo wando. Ka gani? To kun ga wannan bai dace ko da gayu matasa za su saba a ce kuma limami a gaba da Musa da Jin yana jawo riga, kaga wani ba zai ji daɗin mishi sallah ba. Ko ba haka ba? Kaga al'amari ya lalace. Yawa. To ko da sawa za ka yi sai ka bari can a cikin gida ka sa abinka. Amma in za ka zo nan za ka ba da sallah sai ka sa dogayen kayan ka, ai ya bi. An gane ko? Yawwa. To shikenan ya sanya kaya riqaqun waɗanda suke sharara. Faqala Abu Bilal, sai Abu Bilal ya ce unzuru ila amirina. Ku kalli shugabanmu, ku kalli limaminmu. Yalbasu siyabal fusaq, yana sa tufafin yan iska, yana sa tufafin fasikai. Ka gani? Ya za a yi ka zo ka ɗauko maliyas, kana liman ka zo ka sa wannan maliyas. Gashi na ana ganin ganin bayan ka. Maliyas mutumin kirki ne? Limamin juma'a ne? Mahalicin Qur'ani ne? Dan iska ne ko ba dan iska ba ne? To sai aka liman ya zo ya sa jin maliyas. Aljihuna haka wani fala-fala. Kaga bai dace ba. Sai shi wannan a Bilal, Abu Bilal sai ce unzuru ila amirina, ku dubi limamu shugabanmu, yalbasu thiyaba al-musa, yana sa tufafin fasikai. Fa qala Abu Bakrata, sai shi Abu Bakrata marwayacin hadisi sai ce uskut ishru fi amri, uskut ishru, sami'tu rasulullahi, ya ce ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa man ahana sultanan lahi, Fil ardi ahana Allah. Man ahana sultanan lahi, duk wanda ya ha'inci shugaba na Allah fil ardi a nan ƙasa, ahana Allah, Allah ma zai ha'inci shi. Duk wanda ya cutar da wani shugaba na Allah, Allah zai cutar da shi. Duk wanda ya wata mummunar magana akan shugabansa ta wulakantawa, to ya shirye shi kuma wulakancin da Allah zai masa. Qala at-Tirmidhi hadha al-hadith hasanun garibun, rawahu at-Tirmidhi wa sahahu al-Albani, amma Albani ya inganta shi. To waɗannan hadisai guda biyu jama'a sai mu haɗa su. Kar dai ku riƙa mantawa da darasin mu kuma da bayanin da ne tun a farkon shi. Waɗannan nasoshi na shari'a kam ɗinsu idan ka ji ana maganar shugaba, shugaba na nufin shugaba na musulunci, ba shugabanni irin namu yau na demokuraɗiyya. Idan ma akwai waɗanda za su iya shiga ciki, wanda za su iya shiga irin wannan, to irin waɗannan kujeru na da aka gina su aka kafa su a ƙarƙashin musulunci, duk da yau ba musulunci suke yi ba. Waɗannan kujeru na sarakuna ɗin, saboda asalinsu na musulunci. Duk wanda kaga an ce sarkin gari kaza, wallahi yana cin alfarmar musulunci. Asali sarauta tana da alaƙa da musulunci.
Su ma sun fi 'yan siyasa.
Eh?
Shi ne mafi yawancin shi ne malam ke
To shi ne bayanin ma da nake dan sai su ma din kaga sarautar ce haka ta taso a haka, amma yau din kaga ba su da yawan su ba su da alaka da addini ko ta nesa ko ta kusa, sun ba fi 'yan siyasa matsala. Amma in ji ka ko dan kana zuwa kama sai ce to ga ba ka gani.
Sakatare.
Sakatare ne ya faɗa, ji sakatare. Ka gani ko? Har ma sun fi 'yan siyasa wasu lokacin matsaloli. Allah ya kiyaye. Sarkin ko ne bari dan siyasa ya fi shi, kaga an samu matsala. Asali ka kujeru ne na musulunci, musulunci ya kafa su, amma kaga al'amuran su rikice sun lalace. Allah ka kiyaye. To da haka waɗannan hadisai da za mu haɗa su guda biyu. Hadisi ne na farko, annabi ya ce mafificiyar kalma, mafificin jihadi wanda mutum zai shi ne faɗi kalma ta adalci a gurin shugaba wanda yake ja'iri, wanda yake karya dokokin Allah, yake iwa mutane adalci, to ka faɗa mai gaskiya. An gane ko? Shi ne mafificin jihadi. Wannan shugaba ma na musulunci ba da tare waɗannan shugabanni, ka faɗa musu kalma ta adalci. Shi yasa wa'azi da nasiha wanda za ka yi matalakawa daban, wanda za ka yi wa masu kuɗi daban, wanda za ka yi wa shugabanni daban, wanda za ka yi ma waɗanda ake shugabanta kuma daban. Kar ya zama kullum kai talakawa ka sa a gaba, su kake ganin laifi, ba ka ganin laifin shugabanni. To amma dai idan alaƙa ta haɗa ka da shugaba, za ka gaya mai, za ka mai nasiha, to ya zama za ka gaya mai gaskiya ko da ba za ta mai daɗi ba. Wannan hadisi na biyu ya nuna mana cewa shugaba idan na musulunci ne, bai kamata ba, bai halatta ba ka faɗi wata kalma a kan shi za ta zama aibatawa. An gane ko? Ko zagi ko cutarwa, bai halatta ba. Har waɗannan shugabannin su ma nasu dimokuraɗiyya bai halatta ka zage su ba ko ka ce musu mutunci ba. An gane ko? Ba bai halatta ba, domin a musulunci babu wannan. Amma dai ya halatta ka gaya musu gaskiya. To ga wani hadisi nan da za mu rufe da shi sai mu yi ƙarshen hin gaba ɗaya. An Shuraihi bin Ubaidin qala, daga Shuraihi dan Ubaid, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala Iyad bin Ganmi li Hisham bin Hakim. Iyad bin Gammin ya faɗa ga Hisham ɗan Hakim, ya ce alam tasma' bi qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shin baka ji ba faɗar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ya ce man arada, duk wanda yake da nufi ayyan saha li sultani, yayi nasiha ga wani ma'aboci na shugabanci, fala yubdihi alaniyatan, kada ya bayyanar mai da wannan nasihar a fili ƙarara.
Walakin sai dai ya akuzu biyadihi, ya riƙe hannunsa, fa yakhlu bihi, ya keɓanta shi da shi, su sa labule. Fa in qabila, idan ya karɓi nasiha, fa in qabila minhu, idan ya karɓi nasiha da gare shi, fa zaka, to kaga abin da ake samu ake buƙata ya samu. Wa illa, idan kuma bai karɓa ba, kana qad adda allazi alaihi, shikenan ya sauke nauyin da yake akan shi. Yanzu an je lahira zai ce ba ga mai ba? Kaga ba zai yi ba. Kana adda allazi alaihi, ya kasance ya sauke haƙƙin da yake akan shi, ya isar da saƙon da ya kamata ya isa. An gane? To wannan shine yadda ake mai shugaba nasiha. Ba a mai shugaba nasiha wa'azi akan mimbari na juma'a, ko akan mimbari na wa'azin ƙasa, ko akan mimbari na wa'azin jiha, ko akan teburin karatu. Ba a wa shugaba wa'azi. Ana zuwa a kama hannun shi ne, ka keɓanta kai da shi, sai ka je ka mai nasiha. Shugaba, ya kamata a gyara kaza, a gyara guri kaza, a gyara guri kaza. Wannan shine abin da yake asali akan shugabanni na musulunci, har ma waɗanda ba su ɗin ba nan za su shiga ciki. Domin shugabanci wani abu ne mai girma, duk wanda Allah ya ba komai da shi mai biyayya, matuƙar ba ta saba ta Allah. To hatta su waɗannan shugabannin siyasa ba laifi ba ne idan za a yi musu nasiha a keɓanta da su, a kira su gefe, a yi musu nasiha, a yi musu wa'azi. Idan sun karɓa, alhamdulillah. Idan sun ƙi karɓa, ka soke haƙƙi. To tambaya nan shi ne, idan ka je kafin tambayar, sannan idan ka je tambayar za ka faɗi wancan hadisin da farko, ka faɗi kalma ta adalci, ta gaskiya. Kar ka kai faɗa mai abin da zai ji daɗi ya ɗau kuɗi ya baka. Ka faɗa matsalar halin da al'umma suke ciki ka gaya mai. Nan ne wannan hadisin zai aiki. An gane ko? Sai ka ɗauka matsalar al'umma ka karanta masa. To shugaba, a ji tsoron Allah, a gyara kaza, guri kaza akwai matsala, guri kaza akwai matsala, an yi alƙawarin za a yi kaza ba a yi ba, an yi alƙawarin za a yi kaza ba a yi ba, mutane suna cikin yanayi, ga kaza ga kaza. Ka faɗa mai kalma ta adalci. Duk wani mimbari da zaka zo ka, duk wani wa'azi zaka yi, duk wani jihadi da zaka yi, to bai kai wannan abin da zaka yi. To amma kun ga haka ake yi. To tambaya a nan shine, yanzu idan kana son kai ma shugaba nasiha, zai yiwu ka zo ka kama hannun shi ka keɓanta da shi ka je ka mai wa'azi? Kana da wannan damar? Ana samu?
Sai dai ɗan uwanka talaka haka.
Ba kaga ai ba shugaba ba kenan.
Ganin shugaban ma aiki ne ai.
Kun gane? To yanzu annabi ya ce idan kana son kai mai shugabanka nasiha, ka je ka keɓanta da shi, ka mai nasiha, ku sa labule ba tare da kowa ya sani ba, ka gaya masa. Idan ya ɗauka to alhamdulillah, idan bai ɗauka ba ka soke nauyi. To zai yiwu yanzu?
Ba zai yi.
Yana yiwa Yi wa shugabannin nasiha suna ɗauka?
Baya yi.
Kana da lokaci za su baka lokaci ka gansu? To yanzu tun da ba za yi ka gansu ba, sai a bari yin nasiha?
Ba za a je ba.
To ya za a yi?
Me yake?
Eh?
Sai a ta watsa.
Sai a zauna kenan ba a yi nasiha ba ko?
Dole ta inda suke bibiya suke hawa.
Sai ya zama kawai daga duk inda kake sai ka isar da saƙon.
Zai isar musu.
Daga mimbarinka asali bai halatta ba, amma me ya halatta shi? Saboda ba ka da yadda za ka yi ka gan shi.
Babu.
Na gaba da kai ma an sun nema ba za su samu ba.
Sanato ne ma ya kai sati 2 yana zuwa a bar shi ya ga shugaban ƙasa.
Wane?
Sanata Ali Ndume, Borno Central.
An gane ko?
Sati 2.
To kaga yanzu ba ka samu wannan dama ba, sai ka je daga duk inda kake kan mimbarinka na magrib to isha, ko kan mimbarinka na bayan asubahi, ko kan mimbarinka na juma'a. Daga can kawai sai ka narko karatu sai i watsa duniya, dole ta kai mai. Sai dai in baka da kyau wata ka ce DSS sun zo neman ka.
Kai tsaye.
Wallahi. To amma dai dole a yi nasiha. To har yanzu akwai malaman da su an ba su wannan damar, suna zuwa su ga shugabannin kuma su yi musu nasiha. Ko wace jiha akwai irin waɗannan malaman na alfarma. Kun san matsalar da ake samu? Su kuma da yawansu wannan kalma da annabi ya faɗa, jihadi mafi falala, ka faɗi kalma ta adalci a gaban shugaba, da yawansu kuma ba haka suke yi ba.
Ba sa.
Abin da yake kansu shi yake kai su buƙatar su. Idan sun je ba za su gaya ma shugaban ƙasa ba cewa ana kashe mutanensa.
Ana wa mutanen shi kisan kiyashi, a ɗau mataki, ka yi alƙawarin za ka ba su tsaro, za ka kare lafiyarsu, za ka kare jininsu. Ba za su gaya mai ba. Idan sun je ba za su gaya mai irin tsananin talaucin da al'umma suke ciki ba, tunda su ba sa cikin talauci. Ba za su gaya mai cewa ranka ne ka yi alƙawari muna sayan taliya ₦40 da tsada. Za ta koma nawa ne? Za ta 140 muke sha ko? Za ta koma ₦40. Kawo mutane alƙawari. Yanzu mutane suna sayan taliya 300 da wani abu.
Da 50.
Ba za su iya gaya mai haka ba. Don su ko miliyan 1 ta kai za su iya saya.
Ƙwarai. Shinkafa.
Idan sun je ba za su tuna mai cewa ranka ya daɗe, ka yi wa talakawa alƙawari fetur ₦80 suke saya, ka yi alƙawari cewa ya yi musu tsada, in ka hau ₦40 zai koma, amma yau yana 300 da wani abu ko yana ɗari 180.
Sai da shinkafa. Ɗari da
Ranka ya daɗe, ka tuna da alƙawarin da ka yi. Idan sun je ba abin da za su faɗa ba kenan.
Yabon gwamnati masu.
Kun gane matsalar? Amma har yanzu akwai malaman da suna iya ganin gwamna, suna iya ganin shugaban kasa, amma ba su tuna wannan. Ba za su tuna mai wannan. Ranka ne, ka je asibitoci ka zubar da hawaye, ka yi kuka cewa asibitoci babu gadaje, babu kayan aiki, babu magani, ba komai babu. Ka yi alkawari za a ba mutane magani kyauta, za a riƙa duba su kyauta. Ranka ne, har yau ba yau ba wani asibiti da ake ba da magani kyauta yanzu a Najeriya. Ba za su tuna mai da wannan alkawarin ba.
Sun mutu.
Asibitocin masu mutu.
Sai da kuɗi. Makarantu.
Ranka ne, ka yi alkawari za a gyara ilimi, harkar ilimi.
Ilimi ya mutu.
Amma yau ‘ya'yan talakawa suna karatu da wahala. Kaga ba za su tuna mai wannan ba. Kawai in sun je sai dai kaji sun je an yi awoyi, an sha shayi, an yi an ci abinci, an ba wa kowa ambulan, an dawo. Ambulan take ko bai an dawo. To wannan shi ya haifar da waɗannan malamai da kake ji su kuma suke bambamiya, su kuma za su hau kujerar su yi wa kowa kata-kata. Inda malaman da suke zuwa suke ma shugabannin nasiha, nasiha suke yi musu ta tsakani da Allah. To kai da kake nan, tun da kai ni ban da halin in je kuma waɗancan su je su wakilce ni, me zan zo faɗa? Ai alhamdulillah. Ranka ne, kayi alƙawari addini za a taimaki addini, za a yi kaza, gashi na ba addini wulakance, an ba malamai a wulakance.
Kare rayukan jama'a.
Za a kare yawan mutane komai. Babu wani abu da ai alƙawarin shi wanda ba a samu matsala ba. Babu shi ko ɗaya.
Ɗaya ba a cika.
To sai ku tuna musu. Amfanin zuwa gurin nasu kenan, amma an je ba a yi musu bayani ba. An dawo. Allah ya sa mu dace. To wannan yake haifar da sai wasu su je kan mimbaru su yi karatu mai zafi sai su tura. Ai mun sani kamar wannan shugaban ƙasar. Akwai maluman da da an ba su dama tun zuwan farko da aka yi har yau ba a ƙara zuwa da su ba. Inda kira suna kira ban yi laifi ba ko? Malam Abubakar Giro tun hawan gwamnati nan so guda aje da shi gaban shugaban ƙasa.
Ba a ƙara
Ya mai kata-kata kamar yadda ke shi. Yana tuna mai alƙawarin da idan gudunmawar da suka bayar na addini. Bai wa addini komai ba.
Tun daga nan
Ya ƙi cin abinci ƙima kowa kata-kata. Har yau ba ƙara zuwa da shi.
Ba san da ko akwai lokacin ma da
Bal ma za a je a yi zama a yi abubuwa ma bai ba san an yi ba.
Ba san an yi ba ma sai dai ya gani.
Kowa ya ga karatun da Malam Aminu Daurawa yake yi a nan Annur Wuse 2. Sun je shi ma kusan zuwa ɗaya ba ƙara, sun je zuwa na biyu ba ma a buɗe musu gidan gwamnati ba.
Wulaƙanta.
A dinga wulaƙanta su, ba su da su je su ga wannan, su je su ga wannan, ƙarshe haka a wulaƙanta su suka dawo. Ba su gan shi ba. Har yau bai sake zuwa ba.
Ba a bari. Sun faɗa gaskiya.
Sanata.
Saboda su in sun je ba ya bashi za su je ga kan da yayi abubuwa suna tafiya, ai ana kyau, ai abubuwa suna kyau. Su in sun je ba yabo za su yi ba. Su za su faɗa mai gaskiyar halin da al'umma take ciki ne.
Su kuma makaraban ba su so.
Eh.
To su kuma masu ba da isu a gaishi da kaza da waye, abin da ba sa so kenan. In an je an yi haka, kaga ai alamar ya lalace kenan.
An tona masu asiri.
Eh, Allah ya kan kala rawi. Wata rana ɗibe su je su gurin Shagari. Yake ba da labari. Yace an nemi malamai za a je a gaishe shugaban kasa. Yace wani ina zuwa aka zo da ce ranka da mu zo ne ka ba mu kuɗi.
Kai tsaye ba.
Aka ce malamai suka ce ya za ka bata mana kai? Ce a ku tsaya kar ai muna kunci. Yace ranka da mu zo ne ka ba mu kuɗi. In faɗan gaskiya ne ba nan za mu zo ba. Sai dai kai ka zo ka iske mu. Amma tun da mu wani abin da muke mutuwa mun zo ne ka ba mu kuɗi. Kawai a ba mu kuɗi mu koma.
Kuma haka aka yi.
Duk malamin da ya kai shi ya je wallahi gurin waɗannan 'yan siyasa, na rantse maka da girman Allah kuɗi ya kai shi.
Suna zuwa fa manyan malaman nan sosai. Sai za a taba.
Wannan ita ce gaskiya.
Ai za su zo gaishe.
Wallahi shi yasa za ka ga su da 'yan siyasan ana fara ana jin daɗi. Malam Abubakar Mahmudu Gumi yana zuwa guraren 'yan siyasa. Amma duk gurin shugaban da Malam Abubakar Gumi ya taka ya je gurin shi, wallahi tsoro yake, a firgice yake. Da an ce malam ya zo, barin abin da yake yake tashi ya fito a guje. Hankalin shi ya tashi dan ya san wani laifi yayi malam ya zo ya kama gaskiya. In ya ba malam kuɗi ba zai karɓa ba, in ya ba malam mota ba zai karɓa ba, in ya ba malam kuɗi ba riga ba zai karɓa ba. Zai faɗa mai gaskiya ya tashi ya fito.
Mutu da wannan mota, tsohon mota shi ne na san.
Mutuwa ma.
In ma ka bashi motar zai bayar da ita a gaban ka, bai da buƙatar ta. Dan kar ma ka je ka ce ka bashi yayin balle. Shi yasa duk wanda ya je gani ka hankalin shi ke tashi. To sai ka kalli yadda Abubakar Gumi yake zuwa gurin shugabanni, yadda suke a firgice idan ya je ga waɗannan shugabanninmu na yau da malamanmu na yau, yadda in sun je su kuma suke raha ake rungumar juna. Akwai bambanci ko babu?
Akwai. Akwai.
Duk wanda ya je da wani magana sai ka ji lif da ya fito sai ka ji shiru.
Har magana kuɗin sun ci.
Bayan wucewar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ba a yi wani malami da ya zauna daram ya karantarwa bai je ko ina ba irin malamin da ya rasu sati 2 zuwa 3 da su ko ce malam Dr. Ahmad.
Babu.
To Dr. Ahmad har takarda an aiko mai daga nan bila cewa shugaban kasa na son ganin shi, a je a ga mai yana da aiki.
Kai tsaye.
Idan yana son wani abu shi ya taso ya zo, amma idan shi ya zo ne ya ce to shi yana da aiki, yana nan yana karantar da al'umma. Ya ce yana da shi yana karantar da al'umma, kowa ya sani an yi wannan.
Ya faru.
Ya ce shi yana nan karantar da al'umma yake, bai da lokacin da zai je wani gidan gwamnati, amma idan shugaban kasa na son ganin shi ya zo biyu ke.
Shi kenan.
Amma shi yana da aiki ba zai tashi daga biyu ke iya Abuja ba.
Allahu Akbar.
Haka ya.
Ya ce a je a mai mai da jirgin sa, ba zai je ba.
Har jirgi.
Kai jama'u.
Kayan ƙarshen shi ya yi kyau ko bai kyau ba?
Ya yi kyau.
Ba gashi muna mai addu'a ba.
Ya yi kyau.
Duk wani malami da yake luzuntar ɗan siyasa ba Allah yake gaya ba, wallahi yake yi ƙarshen sa dan ya tsaye al'umma.
Gaskiya ne.
Irin su Malam Jafar. Da sanan duka. Amma malaman mu
Siyasa ce ita ce su.
Sai a ce wani ne yana ɗaukar shawara, to ina wace shawara ya ɗauka?
Ni ban ga wanda yake ɗauka ba gaskiya, haka suke ce.
Suna ne ɗauka.
Yana ɗaukar shawara ko bari tukunna. Ai
Suna ɗaukar shawara ba. Eh.
Wallahi Kabiru Malam Gero ko azuzuwan nan na suna TV da wuya ka shi.
Suna ɗaukar shawara. Yanzu ya ɓace ma.
Ko yana ɗaukar shawara.
Tabbatar da shi.
Nan ba aka zo ba, nan Abuja ta faru. Suka zame suka je suka yi shugaban ƙasa da sani bai na Abuja. Shi yasa da yawa mun
Ka duba ka ga wannan aika aika jama'a. Ka gani? Duk ga ɗaliban Malam Abubakar Gumi na hakika, ka je Kaduna ga Malam Ahmad Algarkawi. Wallahi ko kuɗi ka ɗauko ka musu su ce a mai maka da kuɗin ka, ba sa so. Ba su ma yarda da tsarkin kuɗin ka ba. Wallahi na gaya maka. Sadaka in ka kawo musu wallahi gudunmawa masallacin su, wallahi za su ce a mai mana kuɗin ka. To ka auna su ka gani da malaman na yau.
Ɗaya ne ba su da yawa.
Ka gani? Amma ka tashi ka bar abin da kake yi, ka je ka gaya ma shugaban kasa, ka tayar mai da hankali akan amana da ya ɗauka da al'adun da al'umma suke, al'umma suke ci. To mu fa an taɓa wani abin kunya ga abba nan ya sani can wajejen mu. Aka yi maja. Aka yi wata maja. Ta san duk wannan wani izala ɗari ga duk renin wayo ne ba. Duk renin hankalin mutane ne aka yi. Dukkan wajen ci. Bambancin duk kaɗan ne. Kuma bambancin an zo karatu ne akan mimbari. Na rantse da Allah za su karɓi kuɗi haka suke mannewa man.
Tare ake tafiya.
To kai so nawa kaga an yi hoto da shugaban kasa daga shugaban ɗariƙa ga na izala ga wane ne ga sakataren ɗariƙa ga sakataren Tijjaniya ga sakataren izala duk ga su nan haɗe ana fara ana jin daɗi. Kai kuma nan kana gaba da ɗan ɗan ɗariƙa ne ko kai ɗan izala.
Kai baka da hankali. Su kasan suna hotuna tare.
Da shugaban.
In dai gaban gaskiya ce, ya za a haɗu can?
Ba zai ba za a
Aka yi wata mata. Aka je aka ga gwamna. Shugaban kaza da shugaban kaza, aka yi rawani duk iri ɗaya. Aka shiga mota guda.
Lokacin corona.
Hey! Aka yi fitar daren na da Ko matan su ba sai ina suka yi ba.
Ta dare ma.
Wani shugaban ɗariƙa, wani shugaban izala, waye sakataren kaza. Aka yi mota guda, gwamna ya yi kira. Na gaya ma. An je an karɓo abubuwa.
An dawo.
Ana hanyar dawowa, na gaya ma. Sai ga wanda suka fi su adalci. Sai suka tare, suka ce daga gidan gwamnati ku to ina abubuwa. Malamai ne wasu malaman Allah ne ku. Suka bibbige a kawo abubuwa. Suka karɓe kayayyaki tsaf.
Gaba ɗaya.
Na gaya ma har wayoyinsu kowa ya dawo gida ba waya. Wallahi na gaya maka. Da ƴan labarin suka bari ya fita. Direba ba su standard ba ne a aƙida. Kuma shi ya ɗan yi jayayya, suka bibbige shi. Sai zo majalisar shayi kawai ya ji daɗin shayi. Kika fashe musu kwai. Wallahi na gaya maka. Haka a haɗu da limaman duka aka tafi ɓangaro duka ɓangaro aje aka karɓo abubuwa.
Maja.
Wallahi.
Kai.
Barayi suka kwashe kuɗin.
A rufe toto a ceto.
Aka kwashe wayoyinsu. Ka duba ga ha'inta mutane. Kun ki ku zo ku haɗe a riƙa ibadan nan ɗaya, a riƙa ayyukan nan ɗaya.
An raba.
Amma kun haɗe kun je kun ga gwamna.
Amma kun raba mu.
Sai kun gaya ma Allah dalilin rabuwar ku wallahi. Dan dai har kuɗi ne haɗa ku. Wallahi na gaya ma. Nan take na gaya ma gwamna ya ji labari, aka ce to a su turo da aka.
Yawwa.
Aka gyaggyara abubuwa. Wancan mai neman takarar shi ma ya ce to su zo shi ba. Wallahi na gaya maka.
Gobarar titi.
Ita ce.
Wallahi na gaya ma. Shi yasa yanzu ba ka gani ko malami ka yana bambami, ƙananan malamai ne almajiri. Amma duk wasu manyan malamai ba ka ji wani yadda kake jin gwamnati su yi shiru baka ji suwa shiru suke ba. Ko kuma ba gani.
Suna yi ma.
Alƙunut ba a fito ya addu'a ba akan wannan kashe-kashen da ake. Sai fa da abubuwan da suka kai inta. Da sarakunan da malaman duk an yi shiru.
Kowa.
Sai fa da abubuwan da suka yi inta.
Wallahi Malam Sani ya ta magana a yi alkunutu.
Ya za a yi?
Ya yi ta magana. Ba a yi alkunutu, ba a yi alkunutu.
Saboda ku duk iri ɗaya ne. Ba a iya fitowa a gaya ma gwamna gaskiya ga halin da al'umma take ciki. Ko a kashe mutane sai a tashi zuwa ta'aziyya, wasu sai a je a ga gwamna. Ko mai alaƙar gwamna da an kashe mutum 200? Shi gwamna bai je ba, ba a je an jara mutanen nan ba, ku je gurin matansu ba.
Kun taimaka musu ba.
Ku je gurin 'ya'yansu ba. Kun zo kun ga gwamna, an yi hotuna an tashi.
Suna bara suna cikin.
In ta'aziyya za ku da gaske, in ku tafi kawai da aka yi mutane rashi.
Ba wajen gwamna ba.
Gwamna ya isko ku can. Ku je ku ga matayensu da 'ya'yan da aka bari marayu. Me za ku iya bayarwa na taimakon rayuwarsu? Ku je ku yi wa gwamna gudunmawa, ku je ku yi wa gwamna ta'aziyya. Gwamna ba shi ya ƙyale ake kashe mutanen nashi ba.
Ku kawo dukiya ku ba shi, ku ce wa ya raba ya raba.
Shi gwamna ba yana nan zaune lafiya da matan shi da 'ya'yan shi ba.
Yana nan.
Ba yana nan zaune lafiya da 'yan uwan shi ba. Yau in ya ce a tashi ƙauyen da barayin da suke yau ɗin nan za a iya tashin su. Power da wannan gwamnonin suke da ita.
Cikakken.
Allah ka tausaya.
Da haka dalili ya bayar tun da yanzu ba halin da zaka je ka ga shugabanni. An gane ko? To sai ka tsaya daga inda zaka isar da sako. Yanzu gashi ana zamanin social media. To yanzu ba da ka fito ka fara bayani sai a ce wa dan PDP.
Kai ba. Kuma bayan ka gama.
Sai a ce wa dan PDP.
Ka yi zaɓe.
Jiya na gano na malami ya ɗau zafi shi ma a Juba shekarar jiya. Yace to yanzu sai an ce ko kurma ne da baya magana, yanzu da za a bashi dama yi magana. Ni na san kurman da yana da suna yaro Buhari ma ya mai da shi Ashu. Allah ya canza mai suna, ya ce wallahi a mai da shi Ashu. Can ya sa sunan da yana ana tafiya hakan nan. Wallahi da abubuwa suka abu nan, kurma ne amma ya ce wallahi yaro ya koma Ashu. Ya ce wallahi a mai da shi Ashu.
Shi ya kosin Shi ya kosin ma kansa.
Eh? Shi ya kosu makansa.
Shi ya kosin ma kansa.
To, ya danganta ne.
Yana buga ko Najeriya bai ne ko menene ake kira.
To malam, yanzu wanga bala'i ba Allah kada ya sa abu ma da mutum zai buga ba. Eh?
Wannan Buhari ne ya sa shi.
Allah shi kiyaye.
Ka ɗan samu kuɗin ka ka ciyar da iyalai ka ɗauka ka je ka ba su a can.
To.
To. Allah shi kiyaye. To, mu koma kan littafi, Allah dai rufa asiri. Sai mun waye kai mishi dama, ka zo ka sa duka sunaye ba ka sa kai koyi sunan bare ba, ga Abubakar ba ka sa ba, sai ka zo ka sa Buhari, kuma ba Bukhari ba, mai Sahihul Bukhari, sai ka zo ka sa Buhari.
Na
Ai dama za ka yi da dama. Duk wani ɗan siyasa da ka sa sunaye kai da dama.
Gaskiya don soyayya.
A'a, dukkan sunayen annabawa da sunayen sahaba annabi baka tashi koyi da shi ba sai to ai yayi daidai. An gane ko? To wannan shine da yadda ake musu nasiha asali. Sai dai yanzu da abubuwa suka canza kuma haka za a zo a yi nasiha yadda ake yi yanzu, yadda kuka ana yi yanzu. Babu wani minhaji da zai hana. Asali dai ga yadda ake yin taɓoyi akan shugabanni na musulunci. To amma yanzu kaga dama bata ba da haka ba. Kuma an samu yadda muke da hadisi nan kuma haka aka samu hadisai masu tarin yawa ma. Hatta ma shugaban musulunci idan baka da damar ma ka je ka keɓance suka yi musu, za ka musu nasiha akan mimbari kowa ya ji, daga nan su ma su ji, sun ga dama su gyara musu, ga dama musu bashi. Yanzu buɗe wutar da kwanaki malaman Sokoto da suka yi ba shi yasa har aka zo aka ɗan yi wani barazanar kawo da nan tsaro ba.
Shi ne.
Eh?
Shi ne.
Aka watsa.
Amma har yanzu a wannan yanayin wai mutum ba zai zo ya ɗau zafi akan wai gwamnati ba da shugabanni, wai sai zo har yanzu dai talakawa yake zafi. Akwai wanda ba ya fito kwanan da yi wani karatu, wai gaba ɗaya ma matsalar ba ta ce shugabanni ba ne, wai gaba ɗaya matsalar ta mu ce.
Ta talakawa ce.
Mu muka jawo. Eh to mu muka jawo tunda mu muka zaɓe su.
Shi ke nan.
Ni da haka yake ne. Mu muka jawo tunda mu muka tura musu kuɗi suka kai ga kujerar. Suna talakawa ne matsiyata. Ba su da ko kuɗin biyan sayan katin tafiya.
Katin tikitin ta.
Ticket.
Na
Muka tara musu kuɗi. Kila abin da yake nufi kenan.
Abin da yake
Allah ya kiyaye. To wannan shine abin da ya shafi nasiha ga kan shugabanni a wannan gaba. Allah ya sa mu dace mu tafi babi na gaba. Malam, yanzu mun gama da wannan bid'a ko? Ta fita daga tsari na jagoranci ko yi wa shugabanni da'a ko? Yau mun yi kuma duk bayanin da ya kamata a ce mun yi, musamman in mutum ya saurari karatun rana ita yau da kuma na yau zai samu warwarewar kai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce minal muhdathat, yana daga cikin sababbin abubuwa na bid'o'i waɗanda wato ainihin al'ummar nan ta kafarar da shi, at-ta'anu fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yin suka akan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-ta'anu suka, yin suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'anu fihim, yin suka cikin al'amarin sahabban Annabi, imma kufurun wa imma bid'atun, ko dai ya zama kafirci karara ko ya zama bid'a, aw fisqun, ko ya zama fasikanci, amma ba zai fita ɗayan ukun nan. Yin suka ga sahabban Annabi akwai wanda zai kai mutum ga kafirci, akwai wanda zai kai mutum ga bid'a ba kafirta ba, akwai wanda zai kai ga mutum ga fasikanci. An gane ko? Yawwa. Kun ga wannan ita ma aqida ce da ta riga ta masu. Kun san bidiyoyi ne ma da yake ta kawo mana kala kala tun a baya ko? Mun ji ta khawarij, mun ji masu kowa Allah ne, gashi mun ji ta sauransu. Yanzu kuma gashi ta masu zagin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina daga cikin musibar da muke cikin ta mafi girma. Mutum ya rasa wanda ya mai laifi a duniya sai na Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ko dai wani sahabin Annabi. Kai duk yan iskar duniyar nan, kai ba wanda ya baka, ba wanda kai zaka sauka wai sai ka tafi ka koma ka ba ni da naka mana, sai ka koma ga sahabban Annabi. Hawa ai mutane da ko da hankali suke amfani, ai ba su kansu Allah ce ba. Kai duk abubuwan sukar nan ga waɗanda zaka suka nan ka zaga ka bata, amma duk kai ba ga abun suka ba sai ka koma ga sahabban Annabi. يقول الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين، شيخ العلامة محمد صالح العثيمين الله يقرأ masa rahama yana cewa wa bi hadha yu'rafu anna man yusab man yasubbu, dan yudin nan fataha ne, ya fataha ne, man yasubbu ya ce ya sa yusubbu, gyara sa fataha.
Wa bi hadha yu'rafu, da wannan ne ake sanin anna man yasubbu ashab rasulillahi, duk wanda yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kafir, lalle kafiri. Duk wanda yake zagin sahabban annabi kafiri. Li anna ta'ana fihim, domin yin suka a cikin al'amarin sahabban annabi, ta'anun fillahi, yin suka ne ga Allah, wa rasulihi, da kuma yin suka ga manzon Allah, wa shari'atihi, da kuma yin suka ga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu uku kenan ko? Allah shi ke. Yin suka ga sahabban manzon Allah yin suka ne kai tsaye ga Allah madaukakin sarki da manzansa da kuma shari'ar musulunci. Da haka kafirci ne, yanzu Sheikh Salih Al-Usaimi, wanda shi ma a gurin masu zagin sahabban sun ce shi ma ba wahabi ne, shi ma ba musulmi ba ne a gurin su. To ko da hankali dai jama'a za mu yi aiki tsakani da Allah, kai duk duniya ka rasa wanda zaka bata sai almajiran annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Da matsala.
Ai akwai matsala tsakani da Allah, tsakani da Allah. Ka san ni kullum na zo magana akan wannan matsalar ta aqidar masu zagin sahabban annabin nan, ni ba su suke ba ni haushi ba, irin mutanen da ke tare da su. Yanzu wurin da a ce ga su suna taro ɗan shi'a ko? Amma yanzu mutanen mu wasu je su an cika kuri da su. Wani ɗariƙa yake Ƙadiriya, wani Tijjaniya yake, wani Izala yake, amma ɗan shi'a masu zagin sahabban annabi suna taro kuma kaje ka tsaya. Me alaƙar ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a? Ina alaƙar ɗan izala, alaƙar ɗan izala da ɗan shi'a? Babu. Ko nesa ko kusa babu. Amma za ka mutane su ne sun cika guri. Wani zai ce wallahi ƙarya ake musu, ba ko ba sa zagin kowa. To don Allah ina tambayar ka, ba su zagin kowa tun da kake kai da kaji suna bayanin fallan nan daga wane sai wane, tun da kake zuwa kake sauraron su, don Allah ka taba jin sun ware rana sun faɗi falalar sayyidina Abubakar?
Babu.
Ka taba ji? Kai mai zuwa gurin su nake tambaya. Ka taba jin sun ware yau an zo wani maulidi, cikin wanda suka yi jawabi a gurin maulidin na Shi'a wani ya yi faɗi falalar Sayyidina Umar ko Usman? Ka taba ji don Allah?
Ba su.
To ka tambayi kanka don me yasa ba sa yi? Saboda su ba sabon annabi ba ne? Saboda su ba surukan annabi ba ne? Saboda su ba almajiran annabi ba ne? Ka tambayi kanka me yasa?
Kuma su ne manya-manyan ba.
Kuma su ne manya.
Halifofin annabi da suka hau kujerar annabi. Suka hau halifar shi.
To wallahi masu zuwa sun fi zama matsala a kansu. Babu yadda za a yi ka zauna tare da lekin zagin sabon annabi. Yanzu ne fa da suka gano matsala da kuma ya zama ba su da ƙarfi. Amma da kai tsaye haka za a sa makariya riga da wando ana yawo da ita ana indo yar garbati. Indo yar garbati. Indo ba ana nufin Aisha matan annabi, wanda ko su ba su musu cewa annabi ya aure ta ba.
Ba su yi musu ya.
Ba su yi musu ya aure ta ba.
Ƙwarai.
Garbatin suna sai nufin sayyidina Abubakar wanda ya aura ma annabi yarinyar, wanda suka yi hijira tare da shi, shi suke nufi da garbati, wanda ba su yi musun kuma abokin annabi ba ne, ko su ba su yi musu haka ba. Ku bari sai rana ita yau in Allah ya sa muna rayu mu karanta wasu maganganu nasu a cikin Lillahi Summa Littarihi, ku ga irin zagin da suka yi wa annabi.
Kawai a rubuto to a cito ne suke ta bakin.
Wallahi na gaya ma magana tana nan a cikin Lillahi Summa Littarihi, zan zo in karanta gurin. Akwai gabar da suke cewa wallahi shi kanshi annabi sai Allah ya yi mai azaba a al'aurar shi saboda kwanciya da ida Aisha. Sai Allah ya kona al'aurarsa a ranar alkiyama saboda ya kwanta da Aisha. Wallahi za mu kawo makaranta. Wallahi Kai musuluncin mu ma, ko da Aisha ne, da misali mu kaddara Aisha Kirista ce ko ba Yahudiya, ai musul addinin mu na musulunci ya halatta musulmi ya aure ba Yahudiya ko Ahlul kitabi, Kirista ko ba Yahudiya. To dan me dan ka aure ta kuma sai a azabtar da kai? Amma wannan haka yake rubuta a littattafan su, annabi ma sai an azabtar da shi akan wannan tarayya da ita Aisha. Kaga wannan ai kafirci ne.
Tsantsa.
Sannan kai yanzu ko babanka ne a ce gashi nan duk almajiran shi duk 'yan iska ne, sai mutum ɗaya zuwa biyu.
Gaskiya.
An zage shi ko ba a zage shi ba?
Balle iyalin.
To fa tun da kan Abubakar, Umar, Usman, a gurin su duk waɗannan mutanen banza ne, sai an zo kan Aliyu, shine ɗan nan ƙwarai ɗin a gurin su a yadda suke nufi. Matan shi duk mutanen banza ne, sai dai a ɗauke Khadija, ita kaɗai ce ba su da zagi a kanta. Maimuna wani zagi da suka yi mata, aka ce to ke dai ba ki da matsala, amma ke ma dai ba za ki shiga ba. Eh, wai ita dai ba ta da matsala, amma dai ita ma ba ta shiga cikin iyalan annabi ba. Da haka ita ba yabo, irin ba yabo ba fallasa ɗin. Amma ai zagi ne. Kamar yadda mutum ya ce shi ne bai sani ba. Kai dai gashi nan kai ba mutumin kirki ba, kai ba za a bace da mutumin kirki, kai ko ba da ƙwarai ba. Don Allah ya zage ka ko bai zage ka ba? Zagi ne. Zagi ne ai. To mu kuma samu mu karasa saboda kamar lokaci ya fara harara. Fa yakunu ta'anan fillahi. Da haka yakan kasance zagi ne zuwa ga Allah. Li'annahu ta'anun fi hikmatihi. Domin kamar wato ainihin suka ne a cikin hikimar Allah, haisu ikhtara li afdali khalqihi aswa'a khalqihi. Lokacin da Allah ya zabawa haisu ikhtara li afdali khalqihi, lokacin da Allah ya ka zaba wa mafificin halittar Allah aswa'a khalqihi, wato ainihin mafi munin halitta, ko kuma aswa'a khalqihi, wato abokanai na halitta na tarayya mafiya muni. A duk duniya ba Allah ya waye fi so? Annabi Muhammad. To sai kuma ya zama Abubakar da Umar su kuma sun fi kowa sharri, sai kuma Allah ya haɗa shi da su. Ka soki Allah ko baka suka zuwa ga Allah ba? Suka ce zuwa ga Allah. Ai babu hikima. Sai ga to haka ne, ina son da Allah yake mai?
Na yake.
Ina son da Allah yake yi mai, kuma ya haɗa shi da ‘yan iska, mutanen maza su ne kewaye da shi. Hankali zai ɗauka? Ai kaga babu hikimar Allah kenan. Allah ya kusan shi sama da kowa, ya kusan shi sama da Adamu, ya kusan shi sama da Nuhu, ya kusan shi sama da Isa, sama da Musa, sama da kowa. Amma kuma matan shi kafirai, abokanan shi ‘yan iska. Akwai hikima? Kaga ai babu hikima da ba. Kaga wannan zagi ne ga Allah, suka ne. Mafiya munin halitta ya an haɗa shi da shi, kaga shi kuma shi ne mafi fadar su, wannan an zage shi. Allah shi kiyaye. Wa ta'anan fir rasuli, yakan kam kasance suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahum ashabuhu, saboda su din sahabban shi ne. Wal mar'u ala dini khalqi kalilihi, shi ko mutum yana kan addinin abokinsa, ba haka ba ne? Kaga yanzu zagi ne ga annabi, saboda shi annabi su din abokanansa ne. Kuma a ka'idar rayuwa, wal mar'u ala dini khalilihi, shi mutum yana kan addinin, almaru ala dini khalili, shi mutum yana kan addinin abokinsa, masoyinsa. Wal insanu, shi mutum, yustadallu ala salahihi, ana yin nuni zuwa ga kyawun ingancinsa ne, au fasadihi, ko lalacewarsa, au su'ihi, ko mummunan ɗabi, au su'i akhlaqihi, ko mummunan halayyarsa, au salahiha, ko au salahiha bil qarin, ko kuma kyawun wato ainihin makusancinsa.
Shi mutum ana gane wane na ƙwarai ne, wane na banza ne, dubi da mutanen da suke tare da shi.
Kwarai.
Isa an ka tashi bincike kana son ka gane waye wane, to ba wai za ka je gurin shi ba ne, a za ka kalli su waye yake tare da su.
Ko alfarma kake nema.
Ko alhura kake nema. Wane mutumin kirki ne, eh, za ka duba su waye tare da shi, to mutumin kirki. Wane ɗan shaye-shaye ne, to sai ga su waye, an ce wane yana shaye-shaye, sai ga to su waye tare da shi. Idan ka ga mutum tare da yan shaye-shaye kuma baya sha,
Akwai matsala.
To ƙarya ne.
Gaskiya da akwai matsala.
Shi dai baya bayyanarwa ne, a ɓoye yake sha. Amma ba ka shan wiwi, amma abokananka wajen su 10 duk yan wiwi, da safe tare kuke, da rana tare kuke, tare kuke kwana. Wallahi ƙarya kake.
Hayaƙin ma ya ishe ka.
Kai dai baka sha, baka sha dai a bayyane. Kana ɓoyewa ka a gane. Ko kuma abin bai riga ya kama ka ba. Ana gane mutum ne ta hanyar abokanansa. To yanzu Abubakar abokin manzan Allah ne, Umar abokin manzan Allah ne, Usman abokin manzan Allah ne. Don kowane malami ɗaliban shi abokanansa ne. Ba haka ba ne? Haka ne. To amma kuma waɗannan mutanen mutanen banza ne. Ka zagi annabi ko baka zage shi ba? Wa tsanan fi shari'ati, kuma yakan zama zaki ga shari'a ta musulunci, da annahum alwasitatu bainana wa bainar rasuli, domin sahabban annabi su ne wasita, su ne suke a tsakiya, bainana wa bainar rasuli sallallahu alaihi wasallam, tsakaninmu da manzon Allah, fi naqali shari'ati, wajen ciro shari'a, wajen nakalto shari'a. Wa idza kanu bi hadhihi masabati fala yusaqu bi hadhihi shari'ati. Wa idza kanu, to idan suka kasance bi hadhihi masabati, ga wannan cuta da muke jingina musu, ga wannan illa da muke jingina musu, fala yuthaqu bi hadhihi shari'ati, to sai zama wannan shari'a ba ta da inganci, ba ta da tabbat, ba ta da amana kenan, ba ta da ƙarko. Idan ya zamana tunda da su ne kai ba ka ga annabi ba, waɗannan sabon su suka annabi, su suka sallar annabi, su suka aikin hajjinsa, su suka umararsa, su suka azuminsa.
Tare da shi.
To sai ka ce su ba lalatattu mutane ne, ba nagartattu ba, kuma su ne suka karɓo wannan addini suka kawo mana. Kaga kenan kwata-kwata addinin mu ba ingantacce ba. Abin wanda dan shi a yake nufi ba, Abubakar wai ba musulmi ba ne shine musulmi, zai yiwu?
Ba zai yi ba.
Umar ba musulmi ba ne shine musulmi. Usman ba musulmi ba ne shine musulmi. To wai ta ina ma dan shi'a ya zama musulmi da har yake ganin wani ba musulmi ba ne? Ta hanyar su ne ba.
Kwarai. Ya samu
Ta hanyar su ne. Duk inda kaga musulunci su suka kai shi. Dan ba waya a adda kwai ba lokacin bar da ka ce bugu waya aka yi maka labarin wani annabi ya bayyana. Su suka taka su kai shi, sai ka ce kai baka yarda da su ba. Kaga ba mai yarda da musuluncin ka ba. Shi yasa duk wanda bai yarda da musuluncin sahabban annabi ba, ni dai ban yarda da musuluncin shi ba.
Kwarai, gaskiya.
Duk wanda bai yarda da musuluncin Umar, Abubakar da Umar ba, wallahi ni ban yarda da musuluncin shi ba.
Kwarai.
Duk mai ganin Abubakar a matsayin kafiri, ni wallahi a guri na kafiri ne.
Ne kafin insha Allah.
Duk mai ganin Umar a matsayin kafiri, wallahi ni a guri na shi ne kafiri. Yaqulu al-imam at-Tahawi, Imam at-Tahawi yana faɗa, Allah ya masa rahama, ya ce wa nuhibbu ashabi rasulillahi, muna son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, ba ma rabawa, ba ma warewa, fi hubbi ahadin minhum, a wajen son ɗaya daga cikin su, mu ba ma rabawa, mu ce Aliyu muke so ba ma son Abubakar, ko Usman muke so ba ma son Umar, ya ce ba ma rabawa. Wala natabarra'u min ahadin minhum, kuma ba ma barranta da ɗaya daga cikin su, mu ce ba ma tare da wani. Imamu Tahawi ce ba ma wannan. Wa nubghidu man yubghiduhum, kuma muna kin duk wanda yake kin su. Mu akan haka muke, muna tare da Imam Tahawi. Duk wanda yake kin sahabban annabi ba ma son shi, mu muna kin sa. To in kana kin shi don Allah, in kana kin su, ya za a yi kaje ka zauna inda suke taro? Kana ƙara ma barna yawa. Mala'iku so su kai rahoton ka cewa da kai an zo da ana zagin Abubakar da Umar har da kai a tsaye. To me kai ya saurara?
Me za ka saurara?
Wallahi.
Kai in kana son annabi da gaske, me za ka yi ga wanda ya ce bai son matar annabi?
Bai son asurukan annabi. Me za ka yi da shi? Imamu Tahawi ce muna kin duk wanda yake kin sahabban annabi. Wa bi ghairi alkhairi yadhkuruhum. Wa bi ghairi alkhairi yadhkuruhum, da wani alkhairi suke kiransu. Ko suna kiran sahabban annabi da wani alkhairi, bi ma'ana suna jingina musu sharri. Sai ce wala nadhkuruhum, muku ba ma ambatar sahabban annabi illa bi khairin, sai da alkhairi. Abubakar ya samu matsala da wani, da Aliyu, Muawiya ya samu matsala da Aliyu, idan ruwanka? Wa ya saka a ciki? Me yasa baka taso lokacin baka zama dan sulhu?
Shi kenan kuwa.
Sai yanzu.
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ka tsaya ka ji da kanka, ka tsaya ka ji da iyalinka, ka tsaya ka ji da matsalar da take gaban ka. Amma ka zo ka ɗauko matsalar da baka aka yi ta, ka ɗauko kai wai ita ce matsalar.
Kakan kakan mutum shekara 1000 da wani abu.
Da wani da wani su samu matsala, kai sai ka zo ka yanzu ka bi bayan wane, ka ce baka tare da wane, bayan kai baka na aka yi faɗan nan, kai baka na aka samu matsalar nan.
Ba gaban Za ka yi hukunci.
Wa hubbuhum dinun. Imamu Tahawi ya ce son sahabban annabi addini ne. Wa imanun, son sahabban annabi imani ne. Wa ihsanun, son sahabban annabi kyautatawa ne. Wa bughduhum kufrun, kin sahabban annabi kafirci ne. Wa nifaqun, kin sahabban annabi munafunci ne. Wa tughyanun, kin sahabban annabi ƙetare iyaka ne. Duk mai kin sahabban annabi kafiri kowaye. Allah ka samu dace, Allah ka dace da mu. Karatu ne muke na aqida, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi, mu tace aqida mu muna son sahabban annabi dukkanin su, ba ma ware wani daga ciki, ba kuma abin da ya shafe mu da matsalar da suka samu can a lokacin su. Duka muna musu fatan alkhairi, muna yi musu addu'a kamar yadda Allah ya ce mu yi, muna nan akan haka. Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Babu ruwan muna musu addu'a, muna nema musu gafara, kurakuran su Allah ya yafe, daidan su kuma Allah ya ƙara karbawa, Allah ya ƙara yarda da su. Mu akan haka muke. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. In Allah ya kai mu rana ita za mu shiga ayoyi da hadisai da suke nuni zuwa ga falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaukaka su da darajar su. Su ne ayoyin da za mu shiga. Allah ya dace da mu, Allah ya sa mu ga ayoyin nan ba adadi, ai ba su da abu na. Allah ya sa mu dace. Nan za mu takaita abin da mu daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Wanda bi a bisa kuskure Allah muke roƙo iya yafe mana, Allah ya gafarta mana. A babu sanarwa
Babu.
To insha Allah.
Sanarwa zama ne kawai namu.
To na ɗalibai ko abin da mai daidai Allah ya ba mu lada, wanda bi bisa kuskure Allah ya yafe mana. Muna addu'a, muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Ya Allah, muna roƙon ka ƙara zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Ya Allah, wannan tashin hankali da muke fama da shi, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ka sa ya zama tarihi. Allah ka sa ya zama tarihi. Waɗannan masu wannan aiki, ya Allah, yadda ka kawo ƙarshen Samudawa da Adawa, Allah ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Yadda ka kawo ƙarshen gwamnatin Fir'auna, ya Allah, muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan azzalimai, ya Allah ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Kai mana ƙarshen su ya Allah. Allah ka isar mana akan su. Allah ka isar mana akan su. Allah ka zauna da mu lafiya. Na'am.
Ma'ajinmu ya ɗan samu lalura.
Na'am.
Allah mu sa cikin addu'a.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Akwai ma'ajin mu na wannan masallaci, na wannan majalisi mai albarka, ya samu rashin lafiya, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Akwai rashe-rashe da aka yi mana, akwai ɗaliba da ta rasu, irin gidan ɗaya daga cikin wanda muna tare da shi, ita ma ta rasu, an yi jana'izar ta ɗazu, malam yawo, ita ma muna roƙon Allah ya yafe masa kurakuranta kuma ya haɗa ta daga wato ainihin renon Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Su kuma iyayen Allah ya ba su haƙuri na rashi. Sannan ga yarinya da aka kashe a Kano shekarun jiya, abin da ya bayyana, muna roƙon Allah madaukakin sarki, su ma iyayen Allah ya ba su haƙuri. Wannan yarinya Allah ya sa ta daga cikin renon Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, masu irin wannan ɗabi'a kuma Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sauran marasa lafiyar mu a gida ko asibiti, Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon binta.
Dukkaninmu nan akwai bukatoci da muke da su a gurin Allah, musamman dai ni akwai abubuwa da nake ta sa na shigo wasu jama'a. Ina buƙatar addu'a, Allah ya shigo mana da su lafiya. Allah ya shigo mana da su lafiya. Eh, Allah ya shigo mana da su lafiya. Ya Allah, wanda ya riƙe mana su, Allah ka riƙe shi, Allah ya saka mana.
Amin.
An gane ko?
Amin.
Allah ka taimaka mana.
Amin.
Allah ka tausaya mana. Allah ka shigo mana da alkhairanka. Allah ka shigo mana da alkhairanka. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, ka shige mana gaba cikin dukkan al'amuran mu. Wa bi hadha qadri kifaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.